Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu ga wani sirri da muka zo muku da shi na sabulu na Nasarun Minallah wa Fatahun Qarib. Wato shi wannan sabulu, sabulu ne na 'yan kasuwa da malamai da manoma da sarakuna da alƙalai da 'yan siyasa da sauran mutane wadda suke ƙasashen nan namu da waɗanda suke ƙasashen Turai. Wato wannan sabulu, sabulu ne na samun ɗaukaka da tara arziki da tara dukiya da rufin asiri da kuma samun jalabi da samun waraka ga dukkanin wata cuta ko wani sihiri ko wani abu, musamman ga matan da suka rasa mazajen aure, ko kuma matar auren da bata zama gidanta lafiya an haɗa ta da mijinta, ko ɗan kasuwar da jarinsa yake rugujewa, yake rushewa, yake lalacewa, ko malamin da jama'arsa, ɗalibai ko abokan hulɗa na makaranta suka tarwatse, ko wanda yake harkar kamfani wadda kamfaninsa ya kusa lalacewa, ko waɗanda suke jarabawa suke fatan nasara, ko waɗanda suke neman aiki wadda sun yi applying, sun yi applying, aikin ya ƙi samuwa, ko waɗanda suke, musamman ga waɗanda suke buga harka na ƙwallon ƙafa suke so kuma Allah ya tsayar da ƙwallon a ƙafar su, ko waɗanda suke harka na farauta. Kai, wannan sabulu ba dai za mu ce komai ba ga dukkanin wata nau'i da abubuwa abin da kake na rayuwa ko na duniya, to insha Allah yana buƙatar wannan sabulu, domin sabulu ne na tara jama'a da tsarin kai da tara dukiya da samun fatahi da buɗin harkoki, wadda insha Allah komai damuwar da take cikin mutum, Allah da kana fara aiki da wannan sabulu, to insha Allah za ka ga buɗi cikin harkokinka da wadatuwa da ɗaukaka da fatahi da jalabi insha Allah. A da farko shi wannan sabulu idan za a yi shi insha Allah, ana rubuta nasarun minallahi wa fatahun qarib wa bashirul mu'minin, ana rubuta shi kafa 11 ɗaya sau 11. Amma duk lokacin da aka rubuta kafa 11, za a rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi rubutun nan an gama, insha Allah za a zo a samo wannan mahaɗai, za a samo za'afaran, za a samo ɗan duwala. In an samo ɗan duwalan nan, za a so a haɗa shi, za a samo girasilin, za a samo ƙwan kaza na gida guda shida, za a samo kwakwa guda huɗu, za a samo Ghana soap gwargwadon yadda aka samo shi insha Allah. To cikin ƙwan kazar za a haɗa gishiri da beza da magi da kafi zabo, ba dunƙule ba, kafi zabo. To insha Allah za a zo a haɗa su insha Allah. Idan an yi wannan rubutu an wanke, to ta nan kuma za a samu dilka, za a samu kurkur, za a samu kiskot, za a haɗa su. Ga sunan su ne kuke gani a leda. Ga waɗanda suke neman tarin arziki ko suke neman tada tasrifi ko suke so duk abin da suka taɓa ya yi, ko an murza hannu kuɗi ya fita, ko kuma duk hanyar, duk harkar da mutum, duk abin da mutum ya saya insha Allah sai ya ci riba wajen sayar da shi. To insha Allah a ɗan ɗiga garin zaiba, amma ba lallai ba ne wajen haɗa wannan sabulu, ga musamman ga waɗanda mutanen mu wanda suke ƙasashen waje suke neman buɗin harkoki ko suke buga tasrifai ko kuɗin su yake lalacewa ko wani al'amura dai wanda baya tashi, ko waɗanda suke jan harkokin abubuwan rauhani ko wani abu abun baya musu. To mafi yawanci gaskiya matsalar daga jikin mutum ne. Insha Allah, ko waɗanda suke fama da aure na hisi, ko waɗanda suke fama da matsalar rufe tauraro, to da Allah ga sabulu mun zo muku da shi na nasarun minallah wa fatahun qarib. To insha Allah daga nan za a zo a sa waɗannan mahaɗai, a kwaɓa wannan sabulu. Bayan an kwaɓa, za a zuba wannan magi da beza da gishiri. To insha Allah daga nan za a ƙara da wannan ruwan kwakwan, sai a fasa ƙwan a zuba a sama, sai a dama, sai a kawo waɗannan turaruka sai a zuba insha Allah. Daga nan dama ana haɗa shi sabulun ne a ƙwarya ko masaki insha Allah, ko kuma wani sulba ko wani abu, amma ba a haɗa sabulun cikin roba. To insha Allah daga nan fa ko mutane sun kai 100, insha Allah ana iya ba su wannan sabulu, kuma kowane irin akan kowane irin nau'i na damuwa ko neman nasara mutum ya amfani da wannan sabulu, to insha Allah zai ga nasarar, kuma zai ga fatahin, zai ga buɗin, zai ga rufin asirin insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani da amfanarwa, yana da matuƙar tasiri da tasirantarwa. Allah kuma ya ba mu nasara. Abubuwan da muka gani a wannan sabulu, insha Allah, Allah ya sa dukkanin waɗanda suka yi amfani da wannan sabulu su ma su gani. Kuma muna kira da membobinmu da mabiyanmu da sirrukan da muka sa na baya, da Allah a dinga maimaita su a group, kuma da Allah a dinga gwada hanyoyi na lukudi na sabulai, kar a shagaltu da abin da ya shafi tasrifi ko wani abu. Insha Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka mu kuma ya biya mana buƙatunmu. Allah ya sa ijaba cikin dukkanin lamarinmu.